Rashin tsaro da ya zama karfan kafa a arewacin Najeriya, shugaba Bola Ahmed Tinubu ya buƙaci shugabannin majalisar dattawa su fara nazarin yiwuwar gyaran kundin tsarin mulki domin samar da dokar da za ta ba da damar kafa 'yan sandan jihohi.
Yanzu haka za mu zura ido a rage mana cin kashi? Ina tsaron da ake cewa ana kashe kuɗi? Ina Amerika da aka gayyato domin ta zo ta ba mu tsaro?
Jam'iyyar APC ta naɗa gwamnan Taraba Agbu Kefas a matsayin shugaban kwamitin karɓar ƙorafe-ƙorafe bayan zaɓen shugabannin jam'iyyar. Sannan gwamnan Kano Injiniya Abba Kabir Yusuf zai kasance mataimakin shugaba na babban taron APC na shekarar 2026. Jam'iyyar APC a Kano ta sake jaddada cewar bata san kaso 50-50 na rabon shugabannin jam'iyyar APC ba, kaso 60 da 40 kawai ta sani.
Ni samu na shugaban jam'iyya ba wanda ya mun umarnin a yi 50-50. Duk gwamnan da ya shigo cikin jam'iyya ana ba shi kaso 60, ita kuma wanda ya tara ana ba su kaso 40.
To koma dai menene, koma dai yaya ne, tsohon gwamnan Kano madugun ɗariƙar Kwankwasiya Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso ya ce ita siyasa ba a yi mata gudun kadangare, idan ya tafi a guje sai ya tsaya ya dinga kaɗa kai.
Ya tafi a guje sai je tsaya sai ta ɗaga kai haka yana. In ka tafi nan ci gaba da tafiya. Kuma abin da mu sani ba shine ta siyasa ba wai dole ne ka samu mukami ba ne. A'a, ka zauna inda aƙida ka take.
Akwai sauran batutuwa daban-daban irin na siyasa.
In butulci ya yi, to shine yake riƙe da kambun butulci sama da shekara 20, inda shi ya fara yi wa ya karya PDP a Najeriya sai mun Kwankwaso.
Duka ta cikin shirin Baje Haja na wannan lokaci. Masu sauraro, Assalamu alaikum. Aminu Yahya Tudun Wada ke farin cikin sake kasancewa da kuta cikin shirin Baje Haja, wanda kan baiwa 'yan siyasa damar faɗin albarkacin baka. Kamar yadda sashi na 39 na kundin tsarin mulkin ƙasa ya tanadi, mu kuwa muke cin gajiyar sashi na 22 a kunshin wancan kundi. Shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya buƙaci shugabannin majalisar dattawa su fara nazarin yiwuwar gyaran kundin tsarin mulki domin samar da dokar da za ta ba da damar kafa 'yan sandan jihohi a wani yunkuri na magance matsalolin tsaro da ke addabar ƙasa Najeriya. Shugaban ƙasar ya bayyana haka ne a yayin wata walimar buɗe baki da ya shirya wa sanatoci a fadarsa ta Aso Rock, inda ya ce lokaci ya yi da za a baiwa jihohi ƙarin iko wajen kula da yankunansu. Ya kuma ce kafa 'yan sandan jihohi zai taimaka wajen daƙile ayyukan ta'addanci da garkuwa da mutane da hararen 'yan bindiga, tare da ƙarfafa tattara bayanan sirri da kuma saurin mayar da martani idan barazana ta taso a cikin al'umma. Tinubu ya kuma jaddada cewa tsarin rarraba iko zai taimaka wajen haɗa kai tsakanin hukumomin tsaro na tarayya da kuma na jihohi, tare da inganta yadda ake gudanar da ayyukan tsaro bisa sahihan bayanai. Ya kuma ce duk da kalubalen da ake fuskanta na rashin tsaro, gwamnatinsa ta ƙudurin niyyar kawo tsaro a lungu da saƙon ƙasa Najeriya. A nasa ɓangaren, shugaban majalisar dattawa Godswill Akpabio ya bayyana cewa sauye-sauyen da gwamnatin Tinubu ke aiwatarwa sun ƙara yawan kuɗaɗen shiga da kuma jihohi, abin da ya ce zai taimaka wajen samar da meman ababen more rayuwa da bunƙasa ci gaba a faɗin ƙasa Najeriya. Batun tsaro dai, idan mai sauraro bai manta ba, a arewacin Najeriya, musamman ma a jihar Kebbi, 'yan bindiga sun ce sai an biya maƙudan kuɗaɗe idan za a gabatar da tafsirin karatun Alƙur'ani mai girma. Wannan ta sa Malam Ilyasu Ɗorayi, shugaban ƙungiyar Arewa Mu Tashi Mu Farka, ke kira ga shugaba Bola Ahmed Tinubu tare da gwamnonin arewacin ƙasa Najeriya.
Kira ne na musamman ga gwamnatin tarayya da sauran gwamnoni da 'yan majalisa da masu kuɗi da 'yan siyasa baki ɗaya dangane da abin da yake faruwa a jihar Kebbi. An waye gari 'yan ta'adda sun zo sun ce ba za a yi tafsirin karatun Alƙur'ani ba sai an biya haraji na miliyan 100 an aikawa daga ta yi, wato hakimai kenan, ba za a yi tafsiri ba sai an biya wani kuɗi. To ya ilahi, yanzu haka za mu zura ido a rage mana cin kashi? Ina tsaron da ake cewa ana kashe kuɗi? Ina Amerika da aka gayyato domin ta zo ta ba mu tsaro? Wannan duk abin da yake faruwa mun fahimci cewa dama wani haɗin baki ne ta kanta Amerika ta zo ta taimaka domin ta goyi ba ma 'yan ta'adda. Da haka muke kira ga al'ummar musulmi mu tashi tsaye, musamman a cikin wannan watan, mu yi addu'a, sannan kuma mu riƙe littafin Alƙur'ani mai girma, mu yi aiki da shi. Duk al'ummar da ta riƙe littafin Allah mai girma, Babu shakka ƙarya ne wani azzalimi ko wata ƙasa ko waye ya cutar da ita. Domin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana, ya ba mu garanti cewa in dai kun riƙe littafin Allah, hadisan manzon Allah sallallahu, to ba za ku bata ba, kuma kun fi ƙarfin a cutar da mu. Ya tsoratar da mu cewa duk al'ummar da ta yi watsi da littafin Allah ba ta hukunci da shi, to babu shakka makiyanta za su zo su ci galaba a kanta, su karɓe makamansu, su karɓe dukiyoyinsu. Wannan hadisi ne na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Waye yake cewa yi mun biya kuɗin fansa? Waye suke karɓe mana wayoyi? Duk ƴaƴanmu ne, musulmai ne kuma. Me dalili? Saboda mun ajiye littafin Allah gefe ɗaya, sai dai makaranta yi dan neman addu'a, biyan bukatun mu, amma aiki da shi ya gagara. Dan haka lalle mu tashi tsaye, mu komo mu riƙe sunnar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Malam Ilyasu Ɗorayi kenan, shugaban ƙungiyar Arewa Mu Tashi Mu Farka. To wannan kenan. A gefe guda kuwa, jam'iyyar APC ta sanar da naɗa Agbu Kefas, gwamnan Taraba, a matsayin shugaban kwamitin karɓar ƙorafe-ƙorafe bayan zaɓen shugabannin jam'iyyar. A cewar sanarwar jam'iyyar APC, an ba gwamnan jihar Rivers Siminalayi Fubara mukamin mai dafa wa shugaban kwamitin, wato vice chairman kenan, domin taimakawa wajen tafiyar da ayyukan kwamitin yadda ya kamata, tare da tabbatar da gaskiya, adalci da dukkanin ƙorafe-ƙorafen da za su gabatar. Haka kuma jam'iyyar ta naɗa gwamnan Kano Injiniya Abba Kabir Yusuf a matsayin mataimakin shugaban babban taron jam'iyyar na APC a shekarar 2026, mukamin da ke da muhimmanci wajen sauye-sauye da tsarin gudanar da taron cikin nasara. Jam'iyyar APC ta kuma bayyana cewa wannan naɗe-naɗe na ɗaya daga cikin matakan ƙarfafa haɗin kai a cikin jam'iyyar da kuma tabbatar da cewa duk wata matsala ko ƙorafi da ya taso bayan zaɓen shugabannin jam'iyyar za a bi ta hanyoyin da suka dace cikin adalci da kuma bin doka da oda. APC ta kuma jaddada cewa kwamitin zai yi aiki ne tare da sauran sassa a jam'iyyar domin samar da yanayi na fahimta, zaman lafiya da haɗin kai, musamman gabanin babban taron shekarar 2026 wanda ake sa ran zai zama wani muhimmin mataki a tafiyar siyasar ƙasa Najeriya. Idan dai mai sauraro yana biye da shirinmu da ya gabata, an ji yadda kakakin jam'iyyar APC Honorable Ahmad S. Aruwa ya yi jawabi kan batun 50-50 na shugabancin jam'iyyar APC a jihar Kano. Shi ma dai shugaban jam'iyyar APC Honorable Abdullahi Abbas Sunusi ya ce ba su da wata masaniya ta kaso 50-50 a jam'iyyar APC tsakanin waɗanda aka tara a jam'iyyar da kuma waɗanda suka shigo na rabon mukaman jam'iyyar APC Kano.
Ni a matsayin shugaban jam'iyya ba wanda ya mun umarnin a yi 50-50. To mu dai a wajen mu ba mu san wani rarrabuwar kai ba. Duk ɗan jam'iyyar APC ya san ita tsarin jam'iyya ce, duk gwamnan da ya shigo cikin jam'iyya ana ba shi kaso 60, ita kuma wanda ya tara ana ba su kaso 40. Kuma Kano ma ba bambanci, abin da aka yi kenan ko kuma ya fito kenan. Amma da aka zauna shi a gwamna an zauna mitin, da ƙarshe naɗa kwamiti a ƙarƙashin shugabancin Sanata Barau, suka je suka zauna, ya ce su ba da shawarar abin da za a yi. Da aka je aka ba shawara cewa to kashi 50 ɗin nan a kashi 60 da kuma 40 akwai gyara, sai a juya shi. A duk inda APC take da mukamai a bata kashi 60, inda NNPP take da mukamai, tsohon NPP, a ba su kashi 60. Kuma a kawo gwamna kuma a bisa adalci shi da wannan abin da aka kawo. Saboda haka kasan da muka yi mu a Kano ba irin yadda ake yi ba ne gaskiya. A ka'ida shi ne a wani wajen ma an biyo ANPP, APC ta samu kashi 60, a wani wajen kuma NNPC samu kashi 60. Kuma in ka haɗa shi gaba ɗaya ka bige shi lissafin, wato kasan da aka yi kaso 48 da 52 ne kusan da san ce za ka ƙididdige abin yadda aka same shi. So zancen kashi 60 da kuma kashi 40 gaskiya a Kano dai ba a yi shi haka ba.
Kasancewar kamar yadda ka tabbatar, tsarin idan an haɗa jimilla gaba ɗaya kamar 48 ne da 52. Wani ba zai ga kamar 50-50, ma'ana 50-50 aka yi ba kenan, kamar an sauka da kan wancan tsari na 60-40.
Eh mana, shi mai girma gwamna ne, amma wannan bisa ra'ayinsa ne ya saki damarsa ya baiwa jam'iyyar Legacy wa yan APC ne wanda ya tara. Saboda haka aka yi haka, kusan shi ne cewa kusan 50-50 din aka yi mu a Kano.
Na'am. To wannan ba zai haifar da, tunda an samu waɗanda suke ganin kamar ba su aminta ba a cikin 'yan sabbin APC ɗin nan. Yi wani abu ya kamata a yi kenan watakila wajen su fahimci wannan tsarin da aka zo da shi?
To siyasa kenan, ku ce kwa fahimta a siyasa haka ake yi. Amma ba za a wani a gama ba zai fahimta ba. Wani ya fahimta tun da aka fara, wani sai ana cikin tafiya zai fahimta, wani a gama ba zai fahimta ba. Sai siyasa ce, kuma kowa da ra'ayinsa, kuma kowa da yadda ke kallon abun. So wannan ba za ka hana mutane tunaninsu da kuma fahimtar su ba.
Shugaban jam'iyyar APC na jihar Kano kenan, ɗan sarki Alhaji Abdullahi Abbas Sunusi. Sai dai masu buƙata ta musamman sun ce game da shugabancin jam'iyyar APC na mazaɓu da kuma na ƙananan hukumomi an mai da su tamkar saniyar ware, duk da suna taya murna ga waɗanda suka samu shugabancin jam'iyyar, a cewar Alhaji Adamu Gida da Gwangwazo, ɗaya daga cikin shugabannin masu buƙata ta musamman a jam'iyyar APC Kano.
Ina taya murna ga dukkan mutane masu buƙatar mana jami'ar APC wanda suka ci zaɓe a mataki na ƙaramar hukuma da na kuma zaɓa. Ina taya su murna, Allah abin ya musu jagora. Kafin na tafi, na kafa kwamiti mai ƙarfi na haɗin kai tsakanin mu ɗan Gandujiya da kuma ɗan Abba Gida Gida. Ɗaya daga cikin alhakin wannan kwamitin shine tabbatar da cewa kujerun da muka da su wajen 500, tabbatar da cewa ba a zaɓi wani mai lafiya ba a cikin wannan kujerun. Amma a labarin da nake samu bayan wannan zaɓen shine kusan yawanci an zaɓi masu lafiya a kujerun namu. Saboda haka wannan ba daidai ba ne. Mutane in an raba an baka rabon ka, an ce wannan kujera ta masu musamman ne, maimakon ana yi mai buƙatar musamman a bashi, a sai an ba mai lafiya. Mata da matasa duk an ba su nasu, amma mu namu duk an ba masu lafiya. Saboda haka duk mutumin da ya an bashi a mai kujera ya hauta masu musamman, kafin dawo daga Saudiya tabbatar da cewa ya aje mana kayan mu. Duk wanda ba ajiye ba, ko a shari'a ne, wannan kujera ta mu in Allah da sai mun karɓe ta. Saboda haka ina kira ga shamomi na local government na party su ba mu haɗin kai, domin sai da suna taimaka mana, su ba mu sunayen mutanen da aka zaɓa, mu zo mu kuma bayan mun karɓi kujerunmu sai mun buga su a social abu media, mun ga duniya cewa ga duk mutanen da karɓi a kujerunmu. Kuma in Allah daga wannan lokacin ba za mu sake barin wani mutum musamman ya hau ko kuma wani mai lafiya ya hau kujera masu musamman ba, domin a baya an yi mana a wannan karan. In Allah ya ba wanda zaki hawa kujera musamman, ina mai girma gwamna fatan alheri, kuma Allah ya masa jagora akan abubuwan da ɗauko, abin da muhimman abin da yake yi. Allah ya ƙara masa lafiya, ya ƙara muhimman ayyukan da ya ɗauko.
Ɗaya daga cikin shugabannin masu buƙata ta musamman a jam'iyyar APC kenan, Alhaji Adamu Gida da Gwangwazo. Siyasa dai tare da korafi har ma da jan hankalin gwamnatin Kano ƙarƙashin jagorancin Injiniya Abba Kabir Yusuf. Mun karɓi bakoncin matashi Shehu Fulana Dakata da ke wani tuni ga gwamna Injiniya Abba Kabir Yusuf kan wata gobara da ta tashi a wata kasuwar Fatima Bread da ke Dakata, yankin karamar hukumar Nasarawa.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Ana kukan targaɗe karaya ta samu. Mai girma gwamnan jihar Kano Abba Kabir Yusuf, waccan shekarar da ta gabata 17 ga azumin watan Ramadan, al'ummar ƙananan masana'antu da ke Kangon Fatima yankin Dakata suka yi haɗu da mummuno gobara wadda ta lashe maƙudan kuɗi. Mai girma gwamnan jihar Kano, ka zo kai musu alkawari cewa za ka ba su naira miliyan 100, har yanzu babu abin da ya zo kan bayan Allah nan. To yanzu mai girma gwamna, cikin daren jiya wutar da take ci har zuwa bayan sahur, bayan wajen ƙarfe 6, wuta bata mutu a wannan kasuwa ta ƙananan masana'antu da ke Kangon Fatima ba. To mai girma gwamna, ka duba girman Allah, tunda kana ikirarin cewar kai so kake ka taimaki matasa ka ba su sana'a, to ga su wa'annan fa suna da sana'a, kawai daga kafaɗa su za a yi su ci gaba da tafiya, domin irin wa'annan matasa fa su ne suke rage wa gwamnati zaman banza da duk wasu ƙananan abubuwa su suke rage wa gwamnatin jihar Kano. To saboda haka mai girma gwamna, su ma 'ya'ya ne 'yan ƙaramar hukumar Nasarawa nan kamar kowa, kamar yadda kai taimako a kasuwar Singa, ka duba girman Allah wannan alkawarin kuɗi da kai musu na baya, kuma ka duba ka ga abubuwan da ta ƙara laƙumewa a wannan lokacin, ka taimake su, saboda gani suke kamar da biyu ma ake musu wani abubuwa, domin duk inda aka yi wata gobara ko wani abu makamancin haka sai a ji kaje ka saki kaɓakin alkhairi. To amma mai girma gwamna, ba su kansu suna yi maka kyakkyawar fahimta, tunaninsu ma ko makusantanka ne ba sa tunatar da kai irin abubuwa na alkhairi irin wannan. To yanzu gashi dai yanzu ba a gama kukan targaɗe ba karaya ta samu, ba a biya bashin wancan ba. Mai girma gwamna, yau gashi an zo an ƙara wata gobara. To saboda haka mun san kai karimi ne kuma mai taimako ne, tun ba ma jam'iyya ɗaya da kai muka san cewa kai jihar Kano ce a gabanka. To saboda haka mai girma gwamna, a duba girman Allah a taimaki masu ƙananan masana'antun nan, domin ita wannan gobara da ta laƙume naira wallahi za ta ƙara durƙusar da tattalin arzikin yankin gabaki ɗaya.
Matashi Shehu Fulana Dakata kenan daga yankin karamar hukumar Nasarawa. Batun 'yan kasuwa kuwa cewa suke son barka da shugabancin Alhaji ɗan gaske na kasuwar Singa game da yadda ya kawo musu fitilu da kuma abubuwan alkhairai. Ga dai Honorable Ilyasu Ashana Gogi.
Kamar yanzu abubuwan da suka zo mana na ci gaba a kasuwar Singa, da shi mai girma ciyaman ɗan kasuwar Singa ɓangaren Amata, Alhaji Musa na banki ɗan gaske, ya je ya yi duk mai yiwuwa ya samo mana fitilu sama da guda 200 na sola daga gwamnati.
Wannan ba ƙaramin ci gaba ba ne ga shi wannan kasuwanni na jihar Kano, a ce kamar shugaban kasuwa ya ji ya samo fitilun sola sama da 200, kuma akwai motar kashe gobara ta sama da miliyoyin ɗaruruwa, ita ma tana nan zuwa. Wannan abin alfahari ne.
To amma Honorable Ilyasu Ashana Koki, 'yan kasuwa yanzu abin da suka fi buƙata shine tallafi, musamman ma waɗanda gobara ta ritsa da su. To ba a ce abin da ya kamata a ce shi shugaban kasuwar Alhaji Dan Gasken suna ta ƙoƙari ba ne ba da kuma haɗa kwamitattuka domin tallafa wa su waɗanda suka sami ibtila'i, sai kuma maganar kawai tulu da aka ce an samu ci gaba.
To baka ga irin taɓa hali da ya da mai girma gwamna ba da saurin mutane na jami'an gwamnati? Yanzu irin wannan kuɗi da aka haɗa a tarihin kasuwannin jihar Kano ba taɓa haɗa wata kasuwa kuɗi sama da naira biliyan 8 ya wannan kasuwar. Kuma ina kira da gwamnatin jihar Kano da duk wani mai ruwa da tsaki. Ƙungiyar Amata ita ce ƙungiya ta 'yan kasuwa wacce al'umma suke fitowa su dangula. Shi yasa duk abin da za yi a saka ƙungiyar Amata a gaba, a saka waɗannan shugabanni, domin me za a haifar da ɗa ido kuma za a yi amana in Allah ya da.
Kana ganin shi a ƙungiyar Amata ita ce ginshiƙin ci gaban kasuwar Singa wajen samun ci gaba da kuma mayar da kasuwar ita kanta ta zamani, kamar yadda ake ganin rashin hanya ne yake cutar da wannan kasuwa?
To amma Lamina, abin da zaka duba, ƙungiyar Amata yau wajen shekara 30 da wani abu, ce ƙungiya ba ta yin zaɓe, ya za ta zama ma ƙungiya? Ai ba ƙungiya ba ce. To ƙungiyar Amata ita take zaɓe kuma ita take kaci gaba. Wannan titin fa magana ake da ƙungiyar Amata mu tun ma lokacin tsohon ciyama Alhaji Abdulaziz Ala Musa, ai shi so ya mai titin kasuwa. Allah bai nufa ba. To yau gashi shi wanda ya gaje shi, tunda shi Alhaji Abdulaziz ya zama ciyaman na kasuwa na jihar Kano na 'yan kasuwa. Dan yanzu ba wani cikakken ciyaman zaɓaɓɓe wanda mutane suka zaɓa. Kada wani mutum ya zo ya cewa ma al'umma cewa wai yana magana yana yawa cewa shi shugaban 'yan kasuwa ne na jihar Kano. Alhaji Abdulaziz Ala Musa shi ne shugaban 'yan kasuwa zaɓaɓɓe wanda al'umma suka zaɓa, ba na bige ba, na jihar Kano. Wannan shi ne magana. Saƙona na ƙarshe, ina kira da mai girma gwamnan jihar Kano Injiniya Yusuf, mutumin kirki. Wannan aiki da ake yi a kasuwar Singa, aiki magana ta Allah, shi dan kwangila a yi magana aiki domin ya ci gaba. Aikin ba tafiya kamar sosai da sosai, magana ta Allah. Kuma 'yan kasuwa na sun ba da haɗin kai 100%. Kuma muna gwada mai girma gwamna Injiniya Abba Kabir da mai girma Sanata Barau Jibrin irin gudunmuwar da suke ba 'yan kasuwa.
Honorable Ilyasu Ashana Koki kenan, ɗan kasuwa, ɗan siyasa, jigo a gidan siyasar Malam Sha'abani Sharaɗa. Sai dai a layin yabo, idan muka koma ƙaramar hukumar Nasarawa, mun karɓi bakoncin matashi Ansalim Tudun Wada da ke wani kira ga Alhaji Habibu Sani Yahaya da ya fito takarar majalisar tarayya mai wakiltar ƙaramar hukumar Nasarawa a kakar muna fata.
Wannan mutumin bawan Allah, ni fa ba zan fasa shiga cikin gidan rediyo in je in ƙara yaban shi ba. Mutumin nan shi ba kansila ba, shi ba ciyaman ba, shi ba dan majalisa ba, shi ba wani supervisor ba, amma ka je ka duba irin tiritirin da hukumar Nasarawa gaba ɗaya. Bawan Allah nan shine idan rashin lafiya ne shine taimakon marayu, shine biya wa mutane kuɗin makaranta. To bawan Allah nan idan ba mu shiga mun je mun yama ɗiɗi da shi ba, wa za mu je mu yi ɗauko shi mu fara tallan shi? Ni bai san ni ba, ban taɓa zuwa wajen shi ba. Na rantse ma da Allah, wannan bawan Allah, har idan dai baka fito mana takarar dan majalisar tarayya a karamar hukumar Nasarawa ba, mu sai mun kai ka ƙara kotu, tunda muna da haki a kanka. Wannan shine kenan. Kuma muna ƙara tabbatar ma da mai girma jagora Hamza na Kwata, muna ƙara daddada ma ka ƙara gawa mai girma Alhaji Habibu Sani Yahaya, mu muna so ya fito fa takara, muke so ya fito, ko a wata jam'iyya ce muke so ya fito. Bawan Allah nan ka duba gani irin taimakon da yake yi wa, ka je ka duba private school din da ya ɗau nauyin makaranta sama da mutum 500. Banda haka ga islamiyoyi, banda haka ga aikin titina da yake ɗauko mutane ke cewa a gyara can, a gyara can. To wannan bawan Allah shi ɗan majalisa ne, shi ba kansila ba, shi ba kwamishina ba, me yake so a mai? Mu muna so lalle lalle ya fito ya nemi takarar ɗan majalisar tarayya a Nasarawa Local Government. Wannan abin shine kenan.
Amma shi ya ce maka yana buƙata kuma?
Wannan mutumin ba shi ya gaya mun yana buƙata ba, amma mun ga cancantan shi ya dace mu ɗauko shi. Wallahi in bai fito ba za mu kai shi ƙara kotu, muna da haki a kansa. Wannan bawan Allah shine taimakon al'umma, shine taimakon mutane. To ya dace ya tafi kowace jam'iyya ce je ya ɗauko mana.
Amma idan ya ce shi ba shi da sha'awar tsayawa takara a yanzu sai zuwa nan gaba, kuma ya za ku?
Mu ba za mu yadda ba sai mun je mun kai shi ƙara kotu, kotu sai ta mana hukunci akan abin da yake wannan su, saboda ba za mu taɓa yadda ba. Hamza shi kansa sai mun kai shi ƙara kotu, saboda mutanen da yake taimakawa a cikin wasu abubuwa da daman su ba sai da addu'a ba. Wannan ban Allah mu sai ya fito mana.
Kuna da dan majalisa a Nasarawa ba, me yasa ku ba za ku ce kuma shi da san barka ba?
Gara ka fito min a mutum ka gaya min da na shiga na yi tallan shi, yanzu ba zan shiga, yanzu na daina harkar wani, saboda ni na tsaya akan.
Maganar ƙungiya ita ce daidai, ita ce taimakon al'ummar karamar hukumar Nasarawa gaba ɗaya. Ni ba zan shiga in ƙara tallan wani wai wanda yake neman shugabanci a karamar hukumar Nasarawa ba. Habibu Sani ya shi nake so ya shiga, insha Allah, kuma da yardar manzon Allah sai mun tabbatar mai da kujerar shi. In kuma ba haka ba, za mu kai shi ƙara kotu.
Lotan da matashi Ansalim Tudun Wada ke wannan kira, su kuwa al'ummar karamar hukumar Fagge cewa suke Allah ya kai su zaɓen shekarar 2027 domin za su fayyace tsakanin aya da tsakuwa, tare da kira ga gwamnan Kano Injiniya Abba Kabir Yusuf har ma da shugabancin jam'iyyar APC Kano, a cewar Malam Aminu Mai Dawa Fage.
Ja hankalin shugabannin jam'iyyar APC na jihar Kano da kuma shi mai girma gwamna, masalan ma shi da ake ganin cewa ana ƙoƙarin Allah ya mai da shi. Mai girma gwamna, kana cikin tsaka mai wuya. Na farko, ka baro can har yanzu suna jin haushin barin da kai. Wa'ansu sun biyo ka, amma sun biyo ka ne saboda mukami da abin da za su samu, ba tsakani da Allah ba. Ka tarar da mu kuma da muke cikin jam'iyyar APC. To mu kuma yanzu yawanci an kwakwabe yawancin shugabanni da suke wayanda suka san mutane aka san su. Maimakon a dinga 50-50, nan in ana da ciyaman, sakatare ku kawo, nan in muna da sakatare, ku kuma ku kawo ciyaman. Amma ba a yi wannan ba, duk sai aka kwabe aka zuba aka ce ai kaza kaza da sauransu.
Amma ko dai rabon dai bai muku daɗi ba ne?
Ba bai mana daɗi ba ne, so muke wannan rabo ne da za a yi shi duk Kano. Yanzu kamar in ka dubi ƙungiyar municipal, har yanzu tsara da shaunin irin wannan ciwon. In ka duba karamar hukumar mu ta Fage akwai wannan, in ka duba Ungogo haka, in ka duba haka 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 haka. To mai girma gwamna, ya kamata a tsaya a duba, a yi nazari, kada a yi saurin amincewa wani ya tafi da ƙurshin wani. Saboda kai mai girma gwamna, yanzu so kake yadda ka fito da farin jinin ka kake kishin Kano first, ya zama cewa mutane ma gwamna first a zaɓe, bel falo ba shugaban ƙasa. Wannan shine abin da muke maka fata.
Wannan da kuke mafarki, amma kuma ba lalle tabbata ba tunda ana ganin ma haushin sa yanzu.
A'a, su ma waɗancan ai mafarki suke, shi da Allah ya tabbatar masa. Mu da muke da yalo a hannu suke da gishiri, mu fa gwamnati gare mu sama da ƙasa.
To duk da gwamnatin, tunda ya bata uban gidansa, ba shi yake da jama'a ba an ce.
Shi guda nawa ya ɓata wa ubangidan? Shanshani ne shi koko ya haifi mutane da yawa? Shi ubangidan mutum nawa ya ɓata da su? Wa'anda suka kashe ma kuɗi ya zama gwamnati tun ba shi da kokobo suna raye ya ɓata da su da aka ƙyale shi. Ai abin da kai sai an maka. Shi yasa shi ma yanzu dan an bari to ai me yasa ake son gado? Ai abu ne mai kyau. Shi ma ya gaje shi. In butulci yayi to shine yake riƙe da kambun butulci sama da shekara 20, inda shi ya fara yi. Wa ya karya PDP a Najeriya? Sai mun Kwankwaso. Har yanzu bata warware ba daga karya ta ne.
Amma ai da ku aka yi PDP.
Eh to ba shine na faɗa ma mu mun karya ta mun ki zaɓar ta ba, shi ya fita ba ya ja gwamnoni guda biyar ko suka yi G5. To saboda haka yanzu ba shi da aka zo gwara shi ma nan ƙwaya ɗaya ne da aka yi ya fita ya ce baya yi kuma baya tanka mai. Amma mu muna faɗa wa mai girma gwamna, muna yin ka, muna son APC kuma muna so za mu tallata ka, amma gaskiya wannan rabon shugabancin sai ka kirawo ka ja kunne, sai an yi gyara sosai na yadda za a yi. Inda kuka fi majoratin mutane to ku kawo ciyaman, inda muka fi ku mu kawo ciyaman, ku kawo sakatare. To in aka yi haka za a yi tuwo na mai na za a yi ciki lafiya baka lafiya.
In ba haka ba kuma ku yi antifati.
Aka yi ba ta a gwagwa fati za mu yi mu ai naki daga karamar hukumar Fagge ta fara.
Malam Aminu Mai Dawa Fage kenan da baya ganin zaro sai ya tsinka a cikin jam'iyyar APC Kano. To koma dai menene, koma dai yaya ne, an jo tsohon gwamnan Kano kuma jagoran ɗariƙar Kwankwasiya Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso cikin wani faifan bidiyo yana cewa ita siyasa ba a yi mata gudun kadangare, idan ya tafi a guje sai ya tsaya ya dinga kaɗa kai. Ga dai jagora Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso.
Ya tafi a guje sai je tsaya sai ta daga kai haka yana in ka tafi nan ci gaba da tafiya. Kuma abin da ba sani ba shine ta siyasa ba wai dole ne ka samu mukami ba ne, a'a, ka zauna inda aƙida ka take. Yanzu nan da za mu zauna har mu kai tsakar dare, masu magana suna magana, da wahala wani ya faɗi wata magana za ta ɓata wa rai wani rai a cikin mu, saboda magana ake ya za a ci gaba, ya suwa aka taimaka da sallah da azumi, suwa za a taimaka da sallah, ina za a kai a taimaka da transformer, ina za a taimaka da ruwa, ina za a haka. Ba zancen mu kenan, su kuma ba zancen su ba kenan. Abin da ake na za a samu wani abu, ba wai jama'a samu ba, waɗanda suke cikin ɗakin suke magana ta kansu suke, kuma tun daga manyan su haka ƙananan su ba daɗi. Ko mun san mafiya yawan su ko duk gabaki ɗayan su ma masoya ne. Wannan harka ta rashin iyawa da rashin fahimta ta taso, duk suka tafi suka je suka shiga cikin wancan tsari. Na tabbata da yawa daga cikin su inda suka je din za su gane ba gurin zuwa ba ne. Shi Alhaji Nafi'u, ina goyon bayan maganar grade 1, amma inda nake son ya gyara shi ne shi naka in yi makuwa to kar ka rufe ƙofa ka ce ko ya dawo ba za ka karɓe shi ba. Yawanci dai yaudarar sa ake, yawanci zarmewa ce. Wani ma da mai talauci in ya gani yake yanzu ya bar gwamnati zai mutu gobe. Saboda haka Abin ya ga bai samu wani abu ba, in ya dawo sai a buɗe masa ƙofa ya shigo. Amma kowa ai da giredinsa, kowa da darajarsa, kuma haka za a tafi. Saboda haka duk wanda suka dawo, tunda dukkanin ƙananan hukumomin muna da labari har Ƙaraye, akwai wanda suke da na sani yanzu. An zo rabon mukamai award, duka ba su samu ba, sai yan kaɗan ne suka samu. Wani yana cewa man yanzu ce ex officio ne. To kaga ai an samu matsala. Ko dai ya karɓa haka ya zauna cikin ɓacin rai, wasu kuma ba za su karɓa ba. Wani ma ba bashi ex officio ɗin ba. Kuma abin da ba sani ba shine ta siyasa ba wai lallai ka samu mukami ba ne, a'a, ka zauna inda aƙida ka take. Yanzu nan da za mu zauna har mu kai tsakar dare, masu magana suna magana, da wahala wani faɗi wata magana za ta ɓata wa rai wani rai a cikin mu. Saboda magana ake ya za a ci gaba, ya suwa aka taimaka da sallah da azumi, suwa za a taimaka da sallah, ina za a kai a taimaka da transformer, ina za a taimaka da ruwa, ina za a haka ba zancen mu kenan. Su kuma ba zancen su ba kenan. Abin da ake na za a samu wani abu, ba wai jama'a samu waɗanda suke cikin ɗakin suke magana ta kansu suke, kuma tun daga manyan su har ƙananan su. Saboda haka ku je ku tsaya ku ci gaba da nemo mutane. Kamar da ya faɗa, bayan sallah zan samu wani lokaci da elders ɗin da ku ku dawo a sake tattaunawa, a daɗa dubawa, a review. Kuma shi ne ai dama irin grade 1 ɗin wani a nan gaba za a zama ana taron an sa akwai grade 1, akwai grade 2, akwai grade 3, amma da grade ƙarshe duka ba za a rasa su a cikin tafiya ba.
Tsohon ɗan takarar shugaban ƙasa, tsohon gwamnan Kano, tsohon sanatan Kano ta tsakiya, Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso kenan, madugun ɗariƙar Kwankwasiya. Wanda da kalamansa za mu ja labulen shirin a daidai wannan lokaci. A madadin shugaban sashin siyasar Mubarak Awal Unguwa Uku da kuma ɗan uwa abokin aiki Ibrahim Isaac ɗan uwa Rano, Aminu Yahya Tudun Wada ke fatan Allah ya kare mu da lafiya.